Lazimil huzna, ka lazimci zama cikin baƙin ciki, wa zikiral mauti, da tunanin mutuwa. La tansahu, kar ka yadda ka manta da mutuwa. Kaza su'alil maiti, haka nan tambayar da za a yi mamaci a kabari. Idan ba don wannan ba, to da ba za a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mutawasil al-ahzani ba, saboda shi bakin ciki din yana da wani amfani na musamman. Sai dai shi bakin ciki kala biyu ne. Bakin ciki kala biyu ne: akwai alhuznu sadiq, akwai alhuznul kazib. Akwai bakin ciki na gaskiya, akwai bakin ciki na ƙarya. Na gaskiya din shine bakin cikin da in ya kama bawa, wato zai kama shi ne a bisa rashin dacewa da wata ɗa'a ta Ubangiji da bai ba. Misali, yana bakin ciki akan bai samu jam'in sallah ba, ko raka'a biyu ta wuce shi, ko kuma bai samu ya yi lazimi akan lokaci ba, ko bai samu wazifa a jam'i ba, ko kuma wani sharifi ya zo bai samu ya ba shi hadiyya ba, ko makamantan waɗannan. Ko yana da wani buri a zuciyarsa na yi wa mahaifiyarsa wata hidima, sai Allah ya karɓi ranta, buƙata ba ta gama biya ba. To wannan baƙin ciki ana kiran shi alhuznu sadiq. Ko kuma bawa ya dinga baƙin cikin ina ma ban riski zamanin manzo Allah, ina ma da na riski zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi da kullun ina ƙofar gidan shi, wallahi da kullun ina cikin hidimarsa, wallahi da na riski zamaninsa da na halarci Uhudu, da na halarci Badar, wallahi da duk inda annabi ya taka a fagen daga da na halarta. Wannan ana kiransa alhuznul sadiq. Kuma abin da zai tabbatar da cewa bakin ciki ne na gaskiya shine aikin da mai bakin cikin zaka ga yana yi cikin bin Allah da'iman, cikin hidima ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da'iman, ta yadda in an ce yana cikin bakin ciki zaka ce a lallai wani kam da ya riski zamanin annabi zai yi hakan. Amma ba wai kawai gafalalle ba, kawai ya zauna ana ta shaye-shayen sigari, yana zaune bakin hanya, ana sallah bai tashi ba, ana wazifa bai je ba, kullum wuraren banza yake zuwa, bai zuwa wurin bayin Allah na gari. Sannan ya ce a ai da na riski zamanin manzo Allah, ai da kullum ina ƙofar gidan shi, ai da ai yana da magada, ya baka je ƙofar gidansu ba. Kullum kana bakin kasuwa, kullum kana zaman dandali, kana gaya wa mutane cewa da ka riski ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zaka je ƙofar gidansa, ka je ƙofar gidan magadansa ba. To shi ko alhuznul kazib shine bakin ciki wanda yake na ƙarya, wanda zaka ga me shi har kuka yake akan wani abu ya faru bai samu ya bi Allah ba, bai samu, amma bayan ya share hawayen ba za ka ga ya tashi ya bi hanya ya aikata abin da zai kankare kurakuran da ya a baya ba. To wannan bakin ciki ne na ƙarya. Shi yasa bayan Allah sufaye suke cewa abdalul huzni huznul abdi ala ma fatahu min awqatihi ala ghairil muwafaqa. Mafificin bakin ciki baki ɗaya shine bakin cikin bawa a bisa abin da ya kubuce masa na daga wato biyayyar Allah tabaraka wa ta'ala, na daga biyayyar Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan suka ce sahibul huzni yaqta'ul maqamati ila hadratillahi tabaraka wa ta'ala fi sharin ma la yaqta'uhu man faqada huznuhu fi sinin. Wato ma'abocin bakin ciki yana yanke makamai al-islam wal iman wal ihsan, yana yanke manazilut tis'a, at-taubatu wal istiqamatu wat taqwa, as-sidqu wal ikhlasu wat tumanina, al-muraqabatu wal mushahadatu wal ma'rifa. A cikin wata guda zai yanke su kaf wannan makaman da masaukansu. Ma'abocin bakin ciki wanda bakin ciki ya taru a cikin shi. Shi yasa duk mutumin da Allah yake so ya zaɓa, to sai kaga Allah ya kawo masa dalilai na zama cikin ɓacin rai. Shine wannan ƙiyayyar makiya da irin maganganunsu da kalmominsu, domin Allah ne ke so ya tara maka wutar baƙin ciki domin motar tafiyar ka te ƙarfi.
Gwargwadon zafin wutan mota, gwargwadon ƙarfinta, gwargwadon ƙarfin tafiyarta. To idan wutar ƙiyayyar maƙiya ta huru, to sai wuta ta motar zuciyarka sai ta zafi, sai ka ga tana da ƙarfin tafiya zuwa ga fadan Allah Tabaraka wa Ta'ala. Suka ce to mai baƙin ciki, mai zama cikin baƙin ciki irin wannan, yana yanke makamai, makaman da sai an yi wata guda, makaman da sai an yi shekaru za a kai, to shi a wata guda yake yanke su, saɓanin wanda shi kullum cikin jin daɗi yake, komai ya nema ya samu, kowa yana yaban shi, kowa yana son shi, sannan kuma bai da baƙin ciki a zuciyarsa. To wannan sai ya shekaru kamun ya yanke waɗannan makamai, amma ma'abocin baƙin ciki a wata zai yanke su, a wata yake yanke su. Ai ko na fulfuli ne, ka lura ka gani, talaka wanda ke da ɓacin rai na rashin abinci, rashin wurin kwana, yana gidan haya, damuwa da sauransu, za ka ga ƙarfin tafiyarsa, yawan na fulfulinsa ya fi na mai kuɗi. Mai kuɗi ƙarfe 8 ma ya yi bacci, yana ƙirga kuɗi zai yi bacci, yana cikin ƙirga kuɗi ba, in AC ya buge shi sai bacci ya kwashe shi, ƙwarai kuwa. Amma talaka zafi da sauro da kuɗin cizo ma sun ishe shi, ga ɓacin rai, matarsa tana ta surutu ba a kawo abincin dare ba, ba a yi cefane ba, ba a yi kaza ba, ga yara suna jin yunwa, ga ɓacin rai zai sa yanzu yanzu nan sai ka gan shi a gaban Allah Tabaraka wa Ta'ala.